Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yallaɓai, rayuwar shi ta fita daga matakin tsari, sai dai ba mu da kayan aikin da zai tace jikin shi. Dama kun san ba ku da kayan aiki, uban waye ya ce ku ce a kawo ta? Ya faɗa tare da watsar da su baki ɗaya gefe ya wucewar shi cikin ɗakin. Mohan, ka tsaya a yi magana ka ji? Ya ce idan da za a fita da shi ƙasar waje ko Saudi za a dace. I fuck nonsense word. Ta yaya za ka gaya min maganar banza ƙaniyar ƙasar wajen? Hell you da ƙasar wajen. Ya faɗa a tsawace yana bankawa ɗan ba'are harara. Dan ya tsani duk wanda zai mishi iya yi akan Mamun. Amma dai me na zagi kamar wanda aka mishi wani abu. Yaron nan dai ni na kawo shi don lura da lafiyarka, so it is my responsibility na tsaya wa rayuwar shi. If not, me kake tsammanin za a ɗauke ni? Don Allah ka yi haƙuri, a ɗauki matakin da ya dace. Ƙura masa ido ya cikin nutsuwa ya juya zai fita daga asibitin. Zuciya kawai yake ɗawainiya da shi. Yana fita ran shi ya kuma ɓaci, don haka bai tsaya a asibitin ba ya nufi gidan shi. Ɗakin motsa jikin shi ya cire kayan shi, ya rage daga shi sai farin wando. Ɗaukar ƙarfe yana nazarin yadda ɗan ba'are ya nuna mishi fin ƙarfi a kan Almamun. Ba zai kuma shiga damuwarsu ba. Don haka abin da yake gaban shi zai yi ya ci gaba da ɓoye matsalar shi. Kiran Malik ya yi tare da zuba wa ƙofar idanun shi wanda suke cike da masifar rikici. Yana zuwa ya zuba mishi wasu files a gaban shi tare da ƙamewa ya sara mishi tare da yin alamun yana da magana. Hmm, ya ce a hankali, yallaɓai, na gama tattara bayanan baki ɗaya, sai dai yaron bai da matsalar komi kuma ba shi da alaƙa da Ansar Yusuf. Wancan kuma a kan case ɗinsu. Ɗaga mishi hannu ya tare da kafe ƙofar shiga da idanu, sara mishi ya kuma sannan ya juya tare da barin ɗakin. Yadda kanshi ya ɗauko zafin nan, idan ya ci gaba da ɗaukar magana, ji yake yi kamar za ta fashe shi. Shi ya sa ya bar asibitin don ranshi ya fara ɓaci. A hanyar fita suka haɗu da ɗan ba'are. Ina mara mutuncin yake? Yana ɗakin motsa jiki. A fusace ya shiga tare da banke ƙofar. Ya ɗaga ruwa yana sha. Kai wani irin mutumin banza ne haka? Akan wannan maganar sai ka yi zuciya da yaron? Ka san ƙanin ubana ne da zan zauna muku? Ya faɗa bayan ya ajiye gorar ruwan. Banza kawai, waye ya kawo batun iyaye? Bai kula shi ba, zama ya tare da sassauta murya yana faɗin, Mohan, yaron yana buƙatar kulawa. And so what? Ya tambaye shi yana zare mishi ido. Jinin shi bai da ƙarfi. Ƙwayoyin sinadarin chlorine da kuma cocaine aka haɗa ya shaƙa. Kuma shi sinadarin yana lalata huhu da maƙogwaro. Don Allah ka yi wani abu a fita da shi kar ya rasa rayuwar shi. Ga shi ban san inda iyayen shi suke ba, Ansar Yusuf ne kawai ya san inda yaron ya fito. A matuƙar tsoro yake, amma kuma a yadda ya nuna rashin mutunci a kan fuskar shi, sai ka rantse zuciyar shi ba ta rawa a kan abin da aka gaya mishi. Wane hali yake yanzu? Ya tambaya fuska a ɗaure. Gyara zama ɗan ba'are ya yi tare da cewa yana nan dai sai a hankali, ina tsoron kar wani abu ya same shi ne wallahi. Miƙewa ya fita tare da nufar ɗakin shi, ya shiga ban ɗaki wanka ya sannan ya fito ya buɗe wardrobe ɗin shi ya ɗauki kayan shi. Wani riga da wando, rigar ja ce sai wandon baƙi, sakawa ya tare da rufe closet ɗin shi. Bai cika amfani da shi ba kasancewar akwai abubuwan sirrin shi. Limshe idanun shi ya lokacin da ya gama shiryawa ya fito, yana sakowa tare da nufar inda ɗan ba'are yake. Ya ɗauke kai kamar bai gan shi ba, hakan ya sa ɗan ba'are jan tsaki mai ƙarfi. Bai kula shi ba don ya san ya shaƙa ne ya sa ya yi tsaki. Ko a motar babu wanda ya kula wani, hasali ma ɗauke kai suka yi don kowa da jin haushin ɗan uwan shi. Suna isa asibitin, ofis ɗin likitan suka shiga. Suka samu yana duba wasu sojoji, fita suka yi tare da zama. Ko za mu je ka ga yadda yake? Kamar ba da shi ake ba shiru yayi yana latsa agogon hannun shi. Amma kai kan an yi ɗan iska. Idan ba za ka ba ka yi min bayani mana. Ka tashi ka share ni kamar wani abu mara daraja. Kallon shi Mohan ya tare da taɓe baki ya ce mishi idan kai ne da ƙafata ɗauke ni ka kai ni. Okay. Okay, in ce kai maganar bakinka, kashi ya fi shi daraja.
Sanin baya son magana ya sa shi ɗauke kai yana kallon yadda asibitin yake, miƙewa ya tare da nufar hanyar da zai kai shi cikin asibitin. Ɗan Ba'are yana gaya mishi binnan can za mu shiga, har suka shiga inda Mamun yake. Ya kai hannu zai buɗe ƙofar, ɗan Ba'are shi ma ya kai nashi hannun. A lokaci guda suka kalli juna. Tsuke fuska Mohan ya dole ɗan Ba'are ya cire hannun shi. Ko da ya shiga cikin ɗakin, rufe ƙofar ya yana mai jan tsaki. Jingina ya yi da ƙofar tare da ƙura mishi ido, tausayin yaron yake ji. Haka kawai ƙaddara ta kawo shi inda bai da muhalli. Inda yana da gata babu mai tozarta shi, amma yau ga shi ana watan gaririya da rayuwar shi. A sanyaye ya miƙe daga jikin ƙofar ya nufi inda yake. Ya nufi inda Almamun yake kwance, ya dafa kujerar da yake gaban gadon tare da juya shi a hankali. Sannan ya zauna yana fuskantar shi. Riƙo hannun shi ya tare da shafa shi a hankali yana mai jin tausayin shi a ran shi. Ƙara riƙe hannun yayi yana kallon shi zara-zara. Kafin ya kai hannun fuskar shi yana tuno abin da ya faru kafin wannan lamarin ɗazun da safe. Musamman yadda yake zaro mishi ido, murmushi ya tare da cewa Allah ya baka lafiya. Ya faɗa a can ƙasan maƙoshin shi. Ƙarar buɗe ƙofar ya sa shi maza ya miƙe tare da maida hannun Almamun. Daidai shigowar ɗan Ba'are. Wani irin ɓata rai ya yi kamar wanda aka zo amsa wani abu a gurin shi. Sai wani hura hanci yake. Dariya ya so ba wa ɗan Ba'are amma ya share shi. Dan bai da lokacinsa, ga shi ya wani tsare inda Almamun yake, sai wani ɓace-ɓacen rai yake yi irin me ka zo yi. Ƙoƙarin leƙa Almamun yake ya wani tare shi. Me kake nufi? Ya wani faɗa yana hararar ɗan Ba'are. Kai, ba na son iskanci, ka bari na ga halin da ɗan mutane ke ciki. In dai ba so kake a fara sintiri, in dai ba so kake yi mu yi sintiri a ce mun yi kisan kai ba. Matsa mishi ya tare da zama yana kallon su. Kai hannu ɗan Ba'are ya yi zai taɓa Almamun, ya yi maza ya ɗauke kanshi saboda har cikin zuciyar shi ya ji hakan. Amma bai wani nuna a fuska ba, kamar an ce ya kalli inda Mohan yake. Ya ga bai wani damu da abin da yake ba. Don haka ya sha jinin jikin shi, bai kai hannun ba ya fasa tare da kallon abokin nashi da ya yi mishi mugun sani. Idan ya fahimta kamar dai ko da yaushe baya son mu'amalar wani da abin da yake tare da shi yanzu, sai ya iya cire abin a ran shi. Ya yi mamaki da bai yi hakan a kan Mamun ba, don ya san sun taɓa yin hakan a kan wata budurwar shi. Yarinyar ta maƙale wa Mohan ba laifi, ya fara kula ta. Ba wai don yana son ta ba, kwatsam sai ɗan Ba'are ya fara kula yarinyar irin wasan abokin saurayin nan. Za su zauna su sha hira. Tun da aka yi haka a kan idanun shi ya ɓata rai bai ce komai ba. Haka kuma bai yi magana ba, yana tare da su. Wata Talata ya dawo daga tafiya, yana shiga gidansu ya ga yarinyar mai suna Sayyida tare da ɗan Ba'are suna jiran shi. Yana sauka a motar, Mohan ya tattara su ya watsar, suna mishi barka da dawowa, amma fir ya ƙi kallon inda suke, hasali ma kamar bai gansu ba. Allah sarki. Kallon ɗan Ba'are ta yi sannan ta ce mishi ko na mishi laifi ne. Ta tambaye shi a dame, taɓe baki ya sannan ya ce mata babu abin da kika yi wa ɗan iska. Ya faɗa tare da miƙewa zai bar gurin, ko za ka raka ni? Na tambaye shi. Cikin takaici ya ce mata dalla can, sai ka ce ba mace ba. Dan banza ya dawo. Dan banza ya dawo bai kula ki ba sai ki damu. Kar ki sake ki fara nuna mishi zaƙalewarki tun yanzu, don wallahi za ki wahala da Mohan. To uban munafukai. To uban munafukai. Za ku fitar min a gida ko sai na watsa ku a waje? Ya faɗa yana ɗaure fuskar shi alamar babu wasa da sassauci. Mohan, yarinyar nan tun safe take jiran ka kuma ka dawo ka watsar da ita. Ai ko babu komai za ka girmama soyayyar da take maka. Kallon mamaki ya mishi kafin ya gyara tsayuwar shi bayan ya zuba hannun shi duka biyu a cikin aljihun wandon shi, domin wandon yunifom ne a jikin shi sai wata shimi ta soja. Kallon yarinyar ya daga sama har ƙasa kafin ya maida idanun shi kan ɗan Ba'are. Ƙanin ubana, ka gama? Ya tambaye shi tare da mishi kallon ƙurilla. Ayya, ayya Mohan, wallahi ina ƙaunar ka da duka zuciyata, kar ka wulaƙanta ni. Ka ɗauki wannan abun ku bar min gidana, idan kuka sake na fito sai na saka bindiga na harbe 'yan iska marasa mutunci irin ku masu cin amanar abota. Ya juya a fusace kamar zai wuce ɗaki. Yarinyar kamar za ta yi hauka, amma Mohan bai saka ya haƙura ba. Ɗan Ba'are ya mishi bayani amma fir ya ƙi kula zancen, kuma Kuma shi bai iya yi wa 'yan mata wulaƙanci ba. Ajiyar zuciya ɗan Ba'are ya sauke lokacin da ya koma bayan shi ya tsaya tare da cewa, ka yi duk abin da ya dace, ni zan tafi da shi. Kai ka koma bakin aikinka. Ya faɗa tare da miƙewa yana gyara wa maman fuskar shi da take ƙara tsotsewa. Cike da mamaki yake kallon Mohan, amma kuma na baka umarni a matsayin shugabanka. Ya faɗa tare da barin ɗakin baki ɗaya domin idan akwai abin da ya tsana, a zauna ɗaki ɗaya da wani bayan wanda yake tare da shi, shi yasa ya bar ɗakin domin zuciyar shi ba zai ɗauka ba. Kuma baya son ya kafta wa ɗan Ba'are tijara, sannan shi wani irin mutum ne da baya son raba komai da wasu. Idan zai yi abu a kan shi yake tsayawa, shi yasa yake jin haushin ɗan Ba'are da ya zaƙe a kan Mamun. Yana fita aka buɗe mishi mota, ya shiga tare da zama yana kallon cikin asibitin, ran shi yana ƙara ɓaci sosai sama da farko. Ko minti 5 bai yi ba daga barin asibitin ya danna wayar shi tare da sakawa a kunne. Ku kai shi ya gan shi. Sannan ya kashe wayar yana cizon lips ɗin shi tare da limshe idanun shi. Sam baya ƙaunar zalunci, shi yasa har kwanan gobe yake yaƙi da azzaluman mutane. Buɗe ido yayi kar akan wayar shi da yake tsiwa. Ya saka a kunnen shi, Mohan, kai ka turo Fahad da mutumin nan? Mm. Ya faɗa tare da kashe wayar ya cillar gefen shi yana kallon agogon shi. Turawa ɗan Ba'are saƙo yayi, kar mu wuce ƙasa da awa 2. Mohan, don ubanka ni ba ɗanka ba ne, ɗan bantan uba. Idan za ka zo ka yi komi ka zo, idan ba za ka zo ba don ubanka ka zauna, ɗan iska mara mutunci, ai gwara ka zauna a haukarka. Dama abin da nake gudu kenan, ka samu lafiya ka ishi mutane da mulkin bala'i. Dan ƙaniyarka ba zan shirya komi a kan lokaci ba, sai dai yaron ya mutu. Dama yana cike da shi kuma Allah ya ba shi sa'a ya gaya mishi maganar banza, shi kuma ya tura mishi zungureriyar wasiƙa, yana son wannan halin na ɗan Ba'are. Murmushi ya sannan ya kuma tura mishi da cewa, na gode sosai, ka haɗa min akan lokaci. To ƙanin babana, ba zan shirya ba, ka tsine min na shiga duniya. Ko ɗaya, sai dai dole ka yi yadda na ce. Gajiya ya yi da mai da saƙon ya kashe wayar baki ɗaya ma domin idan ya bi ta ɗan Ba'are zai iya saka shi ciwon kai. Limshe idanun shi yana mai ɗaukar wayar ya duba wani saƙo sannan ya kashe ta, ci gaba da limshe idanun shi ya yi. Tausayin Mamun yake sosai, shi yasa ya kasa haƙuri akan sawa a kama Malam Ansar. Bayan sun gama waya da Fahad suka ɗauki Malam Ansar suka fito da shi, ba su yi wata wata ba suka watsa shi a cikin motarsu tare da kawo shi asibitin. Kallon cikin barak ɗin ya jikin shi ya fara tsuma don ya yi tunanin an kawo shi ne a ci ƙaniyar shi. Ganin sun wuce asibiti ya sa shi sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya suka isa cikin asibitin ward ɗin da aka kwantar da Almamun. Suka shiga VIP, babu hayaniyar mutane, babu cunkoson mutane, sai dai nurse da likitoci. Ɗakin aka buɗe mishi ya hango shi cikin kaya blue irin ta majinyata, ga sumar kanshi da yake baje a saman matashi. Fuskar shi ya wani irin motsewa saboda ƙarfin gubar da aka shaƙa mishi. Kallon shi ɗan Ba'are ya yi sannan ya tura wa Mohan saƙo ya dawo mishi har suka shiga faɗa da shi. Shigo, ya faɗa tare da kallon Ansar, a hankali ya nemi guri ya tsaya a tsorace ganin yadda yaron ya koma lokaci guda. Tausayin shi da na iyayen shi ne ya kama shi, bai san lokacin da ƙwalla ya shiga zubo mishi ba. Duk abin da za ka so, matuƙar ba za ka ririta duniyar shi ba, to ba ƙauna ba ce, ƙiyayya ce. Soyayya ba ta sakawa a lalata goben wani, sai dai ya saka a gyara goben wani. Wannan yaron ƙarami ne kuma bai damu da kanshi ba. Matuƙar zai maka abin da za ka ji daɗi, me yasa kake cutar da shi? Me yasa baka taɓa tunanin yadda zai ji idan ka mishi wani abu ba? Ina ga kamar ba laifi ba ne don ka so shi, amma kuskuren shi ne tirsasa mishi. Ka yi ƙoƙarin raba kanka da cutar da shi domin shirin Mohan bai da alkhairi, idan ka sake ya yi magana ko ya saɓa umarni a kanka, wallahi za ka kaɗe har buzunka. Yanzun haka Saudiyya za mu fitar da shi nan da awa ɗaya. Me ya amfanin abin da ka aikata? Sannan idan iyayensa suka ji abin da ka yi mishi, za su ji daɗi kuwa? Gaskiya ka sake lale, wannan ba adalci ba ne domin masoyin gaskiya baya cutar da abin da yake so. Hawaye sosai yake zubdawa tare da tausayin halin da ya jefa Mamun a ciki. Kuma kamar wanda aka rufe bakin shi ya kasa magana, don haka Fahad ya juya da shi kamar kayan wanki. Suka fita da shi yana kallon halin da Mamun yake ciki.
Yau yake nadamar abin da ya aikata, domin da bai aikata hakan ba ta yiwu da Almamun yana cikin. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.